Shin kun shaida?
To jama'a, barkanmu da warhaka. Barkanku da samun daman sauraron wannan sabon shiri namu na Shin Kun Shaida, kashi na huɗu kuma na musamman. Daga yau zuwa sati 4 masu zuwa in Allah ya kai mu, za mu muku ingantaccen sharhi ne game da kasafin kuɗi na gwamnatin tarayyar Najeriya na shekara ta 2021, wanda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya rattaba ma hannu ranar 31 ga watan Disamban shekara ta 2020. Amma da farko, menene ma kasafin kuɗin? Kasafin kuɗi bayani ne da ke ƙunshe da dukkan tsarin da gwamnati za ta bi wurin samu da kashe kuɗaɗenmu, kuma kuɗaɗen su ne wanda ni da kai ko kamfanoni muka biya gwamnati a matsayin kuɗin haraji ko kasuwanci da gwamnati take yi da kuɗinmu, da wanda ma za ta samu a maimakon jama'a kamar gudunmawa daga ƙasashen duniya ko ƙungiyoyi. To farawa da bismillah, gwamnatin zartarwan ta Najeriya ƙarƙashin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta samu izini daga majalisar dokokin ƙasan da ta kashe kuɗi har naira na gugan naira, har kimanin naira dubu so dubu so dubu so dubu 13 da naira dubu so dubu so dubu 590, wanda nasara mai jan kunni ke ce ma 13 trillion 590 billion, a ingausa kuma mu ce tiriliyan 13 da biliyan 590 a wannan shekara ta 2021. Turƙashi, zunzurutun kuɗi haka? Amma a ina za a samu waɗannan kuɗin? To gwamnatin tana harsashen samun kimanin naira dubu so dubu so dubu so dubu bakwai da naira dubu so dubu so dubu ɗari tara casa'in, wato naira tiriliyan 7 da naira biliyan 990, wanda yake kashi 59 na jimillan kasafin kuɗin. Sannan kuma ta ciyo bashi na kashi 41 na kasafin kuɗin, wato naira tiriliyan 5 da biliyan 600 a matsayin bashi a nan gida Najeriya da kuma ƙasashen ƙetare. Sai dai kuma daga naira tiriliyan 7 da naira biliyan 990, wanda yake kashi 59 na jimillan kuɗin da gwamnati ke sa ran samu, kashi 30 na kuɗin, wato tiriliyan 2 da biliyan 390, za a same su ne ta hanyar da ya shafi albarkatun man fetur. Shi kuma ragowan kashi 70 ɗin, wato tiriliyan 5 da biliyan 590, za a same su ne ta sauran hanyoyi na daga haraji kamar su value added tax, stamp duty, custom duty, withholding tax, personal income tax da sauransu, da kuma albarkatun ƙasa da ma kyauta daga ƙungiyoyi da ƙasashen duniya. Sai dai masana harkar tattalin arziki har wa yau na ƙara jan kunnen gwamnati da ta daina cin bashi, domin bashin da ake bin ƙasar nan yana ƙara yawa duk shekara. In kuma ya zama dole sai an ci bashin, to a tabbatar duk bashin da aka ciyo an amfani da shi ne gurin ayyukan raya ƙasa da mutane wanda za a daɗe ana amfana. Don jin ƙarin bayani akan kasafin kuɗi da ma sauran alƙaluman da ya shafe ku, sai ku bi mu ku saurari shirye-shiryenmu na baya a shafinmu mai suna Shin Kun Shaida a manhajar Facebook, Instagram, Twitter har da YouTube. Kuma za ku iya saukar da shirye-shiryenmu a wayoyinku na hannu a shafinmu mai suna Shin Kun Shaida a manhajar SoundCloud ko a YouTube. To za mu ja labulen shirin namu daga nan, sai Allah ya kai mu sati mai zuwa, inda za mu muku sharhi kan yadda za a kashe waɗannan zunzurutun kuɗaɗen namu. Don muna shelanta muku waɗannan bayanai ne domin mu tattauna su tare da ku, kuma mu yi amfani da su wajen tabbatar da cewa shugabanninmu suna amfani da kuɗaɗenmu ta yadda ya dace don tabbatar da gaskiya da riƙon amana. Ni ne naku, Sanƙiran Talakawa, daga nan ƙungiyar sa kai na Transparency and Accountability in Totality, masu bibiyan kuɗin gwamnati wato Follow Taxes. Mu wuni lafiya, amma jama'a,
Shin kun shaida?